Su waye ne Druze people na mutanen ƙasan Syria, wanda gwamnatin ƙasan Syria take so ta hallaka su, ta kashe su? Su waye ne Druze people? Su waye ne Druze people? Druze people wayansu Larabawa ne a tarihi. Za ku ga ana Druze people, Druze people, wanda ake rikici tsakanin ƙasan Syria da Israel, wanda Israel suna goyon bayan su. Yau zan gaya muku tarihinsu, kuma zan gaya muku me addininsu, kuma zan gaya muku me yasa ƙasan Israel take goyon bayan su. Na farko, Druze people, Druze religion addini ne, kuma suna kiran kansu 'yan Shi'a, kuma suna kiran su kansu wai Druze religion, addinin Druze. Kuma Larabawa ne wanda suke da yawa, sun kai kusan 250,000 a ƙasar Lebanon, kuma sun kai kusan 150 a ƙasar Syria, wanda suke yankin Suwaida, kudancin Syria. Sannan kuma suna Golan, wani iyaka ne wanda Syria ne take da wannan iyakan, amma a 1945 ƙasan Israel ta ƙwace lokacin da aka yi dambe tsakanin Larabawa da Yahudawa. To wannan yankin ƙasan Israel ta ƙwace wannan yankin Golan, Golan Heights, ana kiran shi Golan Heights. Ƙasan Israel ta ƙwace shi, yanzu yana ƙarƙashinta. Kuma yanzu su wannan Druze people suna wannan yankin kudancin Syria, kuma suna wannan Golan Heights ɗin. Yawancinsu suna halaka 100% da mutanen ƙasan, suna halaka 100% da mutanen ƙasan Israel, wato Yahudawa. Suna auratayya da Yahudawa, kuma yawancinsu suna da yawa a sojojin ƙasan Yahudawa. Sun shiga sojojin ƙasan Yahudawa da police, suna goyon bayan ƙasan Isra'ila, amma fa Larabawa ne wanda suke cewa su addinin su Druze ne. Su wayansu daga cikinsu suna kiran kansu Musulmai 'yan Shi'a, amma kuma ba Musulmai ba ne, saboda addinin su addinin Druze ne. Sun yadda Allah ɗaya ne, amma fa wayansu daga cikinsu sun yadda da annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a cikinsu ana yin addinin Christianity, ana yin Hinduism da sauran a cikin addininsu. Amma kuma addininsu dai kawai su suna bauta wa Allah shi kaɗai. Addininsu ma ba sa yin wa'azi, addininsu kawai na 'yan yarensu ne kaɗai, na 'yan ƙabilansu ne, sunansu Druze. Su kaɗai ne suke yin wannan, ba su yadda wani ya shiga addininsu ba. Su kaɗai ne. Sun ɗauka cewa su suna da tarihi shekara aru-aru, shekara fiye da 1500 suna da tarihin cewa su suna wannan addini. Akwai wani Khalifa Alhikima, wani khalifa ne sunan shi Timid Alhikima. To shi ne wanda ya kawo, ya asasa wannan addinin Druze ɗin, wanda ya fito daga khalifa ne daga ƙasan Egypt. To kamar yadda na gaya muku, wannan Druze people suna bin millatan Ibrahimiyya, wato suna bin wai hanya addini Hannafiya, wato hanyar addinin Annabi Ibrahim, wato addinin kaɗai da Allah shi kaɗai, kamar yadda suka faɗi. Su suna bin addinin Abraham da Ismailiya, wato sun fito wai su daga Annabi Ibrahim dan Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim, wai su suna bin addinin shi. Su sun ce addinin su Druze people, Druze religion ne, suna addinin Druze, kuma suna nan a ƙasan, sun kai kusan 115,000 suna nan a ƙasan Isra'ila. Isra'ila suna makaranta, suna komai, ana ɗaukan ɗawainiyansu komai. In fact, Yahudawa sun ɗauke su 'yan uwa ne, saboda lokacin da aka yi a 1945, lokacin da aka gwabza faɗa tsakanin Yahudawa da Larabawa, su wannan Druze people sun goyi bayan Yahudawa, kuma Larabawa ne amma munafukai, sun goyi bayan Yahudawa, sun ci nasara, sun shiga soja, sun taimake su da matasa suka shiga soja, sun ba su makamai, suka yaƙi Larabawa 'yan uwansu har suka ci yaƙi, su Yahudawa suka ci yaƙi. So tun daga wannan lokacin ƙasan Ƙasan Isra'ila suka recognizing ɗinsu as a indigene, su 'yan ƙasa ne, kuma suna goyon bayan su, kuma suna tare da su, suna auratayya. Wayansu daga cikinsu ma suna yin yaren Yahudanci. So kun ga kaɗan daga cikin tarihin mutanen Durus kenan. Suna nan a ƙasan Lebanon, suna nan a ƙasan Syria, suna nan a ƙasan Jordan, suna nan a ƙasan Isra'ila, suna nan a kudancin Syria, suna nan kuma a ƙasan Egypt, suna nan a Venezuela. Su mutane ne an fi gara ka ce musu su Durus religion, addinin Durus ne. Sun yadda Allah ɗaya ne, amma sun wayansu daga cikinsu, ko kuma mafi yawan cikinsu ba su yarda da cewa, saura sun yarda da annabin ƙarshe, amma mafi yawa daga cikinsu ba su yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe ba. Kamar yadda na karanta ma, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wannan shugaban ƙasan Siriya yake sa sojojinsa suke kashe 'yan addinin Durus, wato suke bi suna kashe su, suna kama su. Idan kun lura da su, zan sa muku bidiyon su a sama, zan sa muku bidiyon su, za ku gansu suna da gashin baki, suna da gashin baki. Wannan gashin baki da suke da shin nan, ba sa barin gemu. To su kuma wayannan 'yan Sunni na ƙasan Sham da Syria suna bi suna aske musu gashin baki, kuma suna zagin manzon Allah. To kamar yadda na faɗi, dalilin da yasa ake zuwa ake kashe su ma, ake kashe, ana so a gama da su gaba ɗaya a kudancin Syria, wato a Suwaida, shine suna zagin manzon Allah, suna kushe manzon Allah, suna aibanta manzon Allah. To shi yasa wannan 'yan Sunni wanda suka hawan mulki, wannan shugaban ƙasan Alsharawi, shugaban ƙasan Syria, yawanci sojojin suke zuwa su kashe wayannan mutanen saboda suna aibanta, suna zagin manzon Allah. Su kuma sun karyata, sun ce ba sa yi, kuma suna yi. To kuma ƙasan Isra'ila su suna goyon bayansa. Har shugaban ƙasan Isra'ila ma, Benjamin Netanyahu, ya yi wani magana, ya ce idan gwamnatin Siriya ba su daina cin mutuncin mutanen Durus ba, to tabbas za su yaƙi wannan gwamnatin. Kuma su wannan satin ma za su haɓakar da gwamnatin Alsharawi, za su kawo wani sabo shugaban ƙasa a ƙasan Siriya, don sun kai wani mummunan hari a gidan fadan shugaban ƙasan Syria. Sannan kuma a headquarter na sojoji a shekaran jiya sun kai wani mummunan hari wanda ya kashe mutum ɗaya, ya raunata mutane 18. So kun ga wayannan Durus ɗin mutane ne wanda suke cewa su suna da addini, suna da addini, amma addininsu yana faɗa da Musulunci ne. Su suna goyon bayan Yahudawa, addininsu yana faɗa da Musulunci ne. Su suna goyon bayan Yahudawa, shine kawai, ba wani abu ba. Su suna goyon bayan Yahudawa, addininsu yana faɗa da Musulunci ne, kuma suna goyon bayan Yahudawa. Kusan su 100% mutanen gaba ɗaya, kashi 100 duka gaba ɗaya suna goyon bayan Isra'ila ne, kuma suna goyon bayan Isra'ila ta haɓakar da gwamnatin ƙasan Syria ta kashe Musulmai. So kun ganin cewa wayan wani addini ne kawai aka yi creating ɗin shi, ana tunanin cewa yana da halaka da Musulunci, amma kuma completely baya halaka da Musulunci, ba abin da ya haɗa shi da Musulunci. Kawai mutane ne wanda suke tare da Yahudawa, ko kuma in ce Yahudawa ne ma kawai. Yahudawa ne wanda suke tare da ƙasan Isra'ila, suna yaƙan Musulunci a wayo. So wannan kawai shine mutane wannan Durus. Kuna cin Durus, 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 Durus addini ne. Addinin kuma su ba sa wa'azi, saboda su ba sa son wani ya shiga cikin addininsu, ba sa son wani ya shiga cikin addininsu. Su kaɗai suke auratayya da juna, su daga su auratayyansu da su da Yahudawa. Sannan kuma ba sa son wani kaɗan ko kaɗan, ba sa son wani ya shiga cikin addininsu. Sannan kuma addinin ma a ɓoye ake yin shi, saboda ba a so a yaɗa shi. Amma suna kiransu wai Shi'a sect, wai su 'yan Shi'a ne amma na hikimiya, that is mutanen hikima, that is timid hikimiya. Su 'yan Shi'an hikimiya ne. Ana kiransu Ajwat, Ajwat wai masu gaskiya a Larabci, Ajwat masu gaskiya, ana kiransu Ajwat masu gaskiya. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Kamar yadda na gaya muku cewa suna nan a kudancin Siriya ne, Suwaida. Sannan kuma suna nan a iyakan Siriya da ƙasan Israel. Wato akwai wani iyaka, wani babban iyaka wanda ƙasan Isra'ila ta ƙwace shi, sunanta Golan Heights. Golan Heights yana nan a kudancin Siriya, nan kusa da Israel, wanda suna iyaka da Israel.